Jaruma Mansura Isa ta ɗebo ruwan dafa kanta, ta saka kanta a cikin wani hali, ko kuma mu ce a cikin matsala. Kamar da yadda mutane suka ga jaruma Mansura Isan ta yi wani bidiyo, inda a cikin bidiyon take bayyana irin wani halayya na wata makarantar firamare na yara 'yan shekara 7 suke aikatawa, wanda abin ko kare ba zai ci ba. A cewar wannan jaruma, yara 'yan makarantar suna aikata wannan mummunar ta'ada mai suna maɗigo a matsayinsu a tsakaninsu. Saboda haka ne yasa jarumar ta bidiyo tana kuka. Sai dai kuma tun a lokacin da ta yi wannan bidiyo, masu tofa albarkacin bakuna, kamar dai irin dai mutane masu yin sharhi a comment section, mun sha gani waɗanda tun a lokacin ba su yadda da wannan magana da jaruma Mansura Isan ta faɗa ba, inda suke ganin cewa ai ba zai yiwu yaro ɗan shekara 7 har ya kawo irin wannan aron shi ba. To ya aka yi ma suka san da shi, kuma ya aka yi har suka san sunan shi? Wanda tun a lokacin mutane suka dinga saka alamar tambaya, har da waɗanda ke cewa ai ba zai yiwu ba, dole akwai wani babba a tsakaninsu wanda yake koya musu ko kuma ya san komai. Wanda dai hakan ne yasa har sai da hukuma ta shiga, ma'ana dai hukumar Hizba. Sai dai kuma hukumar Hizba ɗin da gwamnatin jihar Kano sun fitar da sanarwa cewa kawai dai wannan maganganun nata ta yi shi ne, ma'ana dai ta yi wannan maganganu ne ta shirya fim, kamar dai yadda an ga a cikin maganganun tana yi tana kuka. Duk da cewa jarumar ta fito ta ce wallahi ita ba fim take ba, abin da ya faru, abin da ta faɗa ya faru a gaske. Da yawa mutane ba su yadda ba, musamman ma gwamnatin jihar Kano. Kamar da yadda an riga an je an yi bincike, kuma sanarwar ta fito nuna cewa fa abin da ta faɗa fa akwai ayar tambaya a kai, domin kuwa har yanzu ba a samu wani sahihin bayani da ya tabbatar da abin da ta faɗa ba. Wanda hakan ne yasa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sha alwashin ɗaukar mataki a kan jaruma Mansura Isan saboda wannan kalamai da ta yi na cewa ana aikata wannan mummunar ta'ada tsakanin 'yan makaranta primary school 'yan shekara 7, wanda ko hankali ma ba lallai ya ɗauki irin wannan magana ba. Sai dai kuma mutane da dama wasu suna ganin cewa fa babu abin da ba zai yiwu ba a wannan duniyar, ma'ana dai ta iya yiwuwa maganar da ta faɗa gaskiya ne. To wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta sha alwashi ta ɗauka akan jarumar, ko kuma ce jaruma kuma tsohuwar matar Sani Danja, shi ma ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin cewa eh, tabbas abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, ta yi daidai, duba da yadda wannan maganganun da ta faɗa maganganu ne na alamar tambaya, sannan kuma ɓata martaba da sunan jihar Kano ne da ma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin kuwa ta ce wai abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne a makarantun primary school ko makarantun ma na gwamnati, wanda wannan magana tata ta fi hargitsa hazo. Hakan ne ma yasa wasu ke ganin cewa wannan maganar samsam bai kamata ta yi shi ba. Idan ma abin yana faruwa, bai kamata ta fito ta bayyana wa duniya ba, ya fi kamata ta je ta samu Hizba, tunda ita sananniya ce, kuma in dai ta yi magana za a saurare ta. Ya fi kamata da ta je ta sami Hizba ta fitar da wannan magana, ba wai ta zo ta faɗa a social media ta ɓata wa gwamnatin jihar Kano suna ba, kuma ta ɓata wa a jihar Kano suna ba. Wanda har wani ɓangare wasu ke ganin cewa ai ta yi hakan ne kawai don siyasa, ma'ana dai siyasa ta shiga lamarin, kamar yadda wasu ke ganin cewa ai ta yi hakan ne domin ta ɓata gwamnatin jihar Kano, wanda kila har wasu ke ganin cewa ai gwamnatin adawa, ko kuma ce jam'iyyun adawa ne suka zuga ta kuma suka biya ta domin ta aikata wannan mummunan al'amari. To a yanzu dai jaruma Mansura Isan ta ce ba ta janye wannan maganganu nata ba, kuma gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ɗaukar mataki a kanta duba da irin wannan maganganu da ta fito tana yi. Shin amma masu kallo da sauraro, a ganin ku maganganun da ta faɗa akwai alamar maganganun da ta faɗa gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin akwai alamar gaskiya a cikin maganganun Mansura Isa ko babu?
Muna jiran ra'ayoyinku a comment section. Sannan kuma wani mataki kuke ga ya fi kamata da a ɗauka a kanta idan maganganun sun kasance maganganu ne wanda babu alamar wanda ba gaskiya ba? Muna fata za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Sannan kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha ta Kannywood Updates. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha.